Shi ma wani jigo na jam'iyyar PDP a mazaɓar Tudun Wada kuma ɗan unguwar Gwaza, ga abin da yake cewa. Me suna?
Suna na Haruna Ciroma.
To gashi ana gab da rantsar da mai daraja gwamna a matsayin zababben gwamnan jihar Zamfara, me za ka ce?
To gaskiya ba abin zan cewa illa muwa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da Allah ya nuna mana wannan rana ta ranar man da za a rantsar da mai girma gwamna.
To wani kira gare ka ga al'ummar mazaɓar Tudun Wada da ƙaramar hukumar mulkin Gusau da ma jihar Zamfara na ganin an yi wannan biki lafiya an ƙare shi lafiya?
To a haƙiƙanin gaskiya ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da Tudun Wada gaba ɗaya. Kowa ya zo ya yi wannan taro su ba da haɗin kai da goyon baya 100%. Kuma kowa ya zo lahiya, kuma wannan hatar da kowa zo lahiya, kowa ya koma gidan shi lahiya.
An daɗe ana siyasa, amma sai wannan karon 'yan unguwar Gwaza kun ce za ku tsaye da ɗan takarar kansila. A da menene dalilin ku na yin haka?
Abin da dalilin mun yin haka, mun tsaye ɗan takarar kansila domin mun tabbatar da shi ne mai yaro ne mai kishin al'umma. Kuma muna da tabbatar cewa idan Allah taimaka ya samu, zai jawo mana hanyoyi, a yi mana hanyoyi na mafitar ruwa, kuma matasa su samu ayyukan yi da ta samu ɗan abubuwan da za su ci gaba na rayuwarsu. Domin wani ya yi mun ga bai kawo mana ci gaba ba, shi yasa muka ce to bari mu jawo namu wanda in ya samu zai kawo ci gaba ga wannan yanki na Tudun Wada da Unguwar Gwaza baki ɗaya.
Unguwar Gwaza wani yanki ne na yankin mazaɓar Tudun Wada. Kana ganin kuna iya kai labari?
To wannan Alhaji Babangida, ai kai shaida ne. Lokacin muna jam'iyyar PDP akwai manyan mutanen da tana tsare tsare banza suna cewa Dauda Lawal ba zai ci zaɓe ba. Tunda ba su da mulki ba, Allah da mulki. Don haka kai kan kaɗan jarida ba kai da mulki ba, ni ba ni da mulki ba. Allah shine da mulki. In Allah ga dama ya ba Lawan kamsila. In bai ga dama kuma ya mai tanin da abin da zai bashi wanda ya samu. Don haka kaga yadda masu rance rance ta kare musu. Manyan mutane, akwai tsohon gwamnoni waɗanda sun yi rantsuwa Dauda bai zama gwamna. Tsohon sanatoci sun yi rantsuwa Dauda ba zai zama gwamna ba. Ba su ka yi ba, Allah ka yi. To Allah ya gwada masu shi ka yi, Allah ya ba Dauda gwamna. Yanzu sun dawo daga baya suna ta rantse rantse cewa ba Dauda za a rantsa ba, ba Dauda za a rantsa ba. To kuma yanzu gashi za a rantsa da Dauda. To kaga su je su yadda kono. In ba su yadda kono ba, to Allah zai tambaye su.
Menene saƙonka?
To har yau saƙona, ina kira ga 'yan jam'iyyar PDP na jihar Zamfara gaba ɗaya da waɗanda ma ba 'yan jam'iyyar PDP ba, su ci gaba da wa gwamnati addu'a mai kyau domin mu samu zaman lahiya, mu samu ci gaba a jihar Zamfara mai ɗorewa baki ɗaya.
Muna godiya.